Kawai kowa ya shiru kuma irin wannan kowa sai ya shiru. Uwar mu ce?
A?
To uwar mu ce?
Kai da Allah mai shayi.
Daga biyan haya?
Ko ba uwar mace ba, duk cikin mu nan hajiya babu wacce take baƙuwarsa a nan. Ka fa san irin taraliyar da muka da ita a baya. Ya kuke so mu yi?
Ni a tawo shawara da za ku bi mu aro Faransa.
Na?
Kamar yaya?
Akwai abin da Faransa suke cewa lefase, zanga-zanga.
Me lifase?
Kawai.
Ita za mu yi mu rufa a ja ƙofa wanda ya karya ta saboda duka. Sai ka yi tsit.
Duka?
Eh.
Kai kuma ai kuma an yi ɗanyen hukunci.
Eh.
Ya mace diginta za a dake ta. Irin wannan ai ta da hankali ne. Ku sani fa ba fa wanne fi ƙarfin doka.
Ta da hankali.
Eh wallahi kuka mata wani illa, kuka mata rauni, gaba ɗin tare ku kam gaba ɗaya in aure ku zuwa caji office.
Allah bai ko ka karɓi wani abu ne?
Ba wani ganin karɓan wani abu ba ne.
Salamu alaikum.
Amin.
Wa alaikum salam.
Gaskiya duk laifinka ne ɗan doka. A matsayinka na ɗan doka kai kake barin wannan abun ake taka mu. Gida gidanta ne. Mu kuma kuɗin hayan nan mu muka biya, saboda haka mu muke samawa gidan kuɗi, da kuɗin mu ake gyare-gyare, saboda haka laifinka ne doka, kamar baka san doka ba kai. Ka zuba kawai, ka zuba ka sai da yawo da kaya da usur a jiki.
Kawai.
Kar ka zage ni.
Wanne zagi?
Wallahi ustaz in ka zage ni za ka kwana a caji office.
Caji office kuma?
A ita ba ita baka daure ta ba
Duk tsawon gemu ka wallahi zaka.
Yalla bai,
Ban daure ka
sai muna tsaye ka tafi da shi?
cafa aka ce.
zage ni ne sai da mi zage ni.
Cafa aka ce an ɗauke ku domin kare dukiya da haƙunan jama'a. Kai kana kallo kun abin da ake mana cin mutunci ba za ka yi magana ba?
To kuma shi ke ko ka ara ka yafa ne.
Ye? Na ce ba za ka yi magana ba?
Na ki ne magana.
Ni ofisa, rubuta baki na lefase
Eh.
Kawai, kawai.
kurum.
Kai ta ci uban telefasan.
A kaga ranka daɗe, akwai shawara.
Ina zuwa. Eh? Me shawara?
Kuma ina ga wannan shawarar tawa mai shayi ita ce kankat.
Eh.
To.
Abin da za mu yi Ustaz, shi yallaɓai ya yi ƙoƙari ya ja bakinsa ya shiru ya ba mu aran kayansa cikin dare sai a samu wanda zai kwaɓe ta.
A kulkin zai bayar.
Ok, kulkin ko?
Ƙwarai kuwa.
Ina zuwa, ina
Kulkin.
Da
zuwa, ina
To shikenan ma
kulkin ba?
zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
kawai.
Kulkin za ka bayar.
Kai mai shayi karɓi kulkin.
Gari da ku faɗa, gari a
Yalla bai kai. Ba wanda yake sai ana wannan a nan gidan.
A kai kai kai.
Ba wanda haƙin mu muke nema.
kai ba ruwa na in ka tanga za ka rushe ka rushe.
Haƙin mu muke nema.
Salamu alaikum.
Illa ya ka mu daure ka.
Kai ina ruwanka, kai ina ruwanka. Ba kana kallo ba ake yin komai a nan gidan.
Ina sauraron ka.
Salamu alaikum. Kai da wani sa'in kamar baka da hankali. Kana ɗin abu kamar garma garma. Saboda haka duk laifinka ne.
Kawai.
Idan za ka zage ni in ka sake sallama sai na shiƙa maka mari.
A
Kar ka sake nuna ni ma da yatsa.
Me zai za ka yi magana
ai mutuntawa ne.
Kaga idan
to kuma sai zage ni sai sallama
To ai mutunta.
Ni ma ka da nuna ni da yatsa.
zage ni. Okay fine, shike magana ta kare.
kaga yanzu dai ba ruwanka, mu za mu dake ta, za mu daki kuɗin mu kawai.
Sai in fasa. Ku da ke da kar Allah.
In mun dake ta kai abin da za ka yi.
Kai me haka ne?
Kura ce a saman.
Ba ruwanka da ƙurar take kaina.
Salamu alaikum.
Ka ji mutumin nan?
Ruwanku ne, ni ba ruwana.
Kawai duk abin da za ka yi ka je ka
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, na kin dawo.
yi, duk wanda za ka yi ka je.
Salamu alaikum.
Na kin dawo.
Eh sai mun yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam, zan dawo.
Salamu alaikum.
Ina jin ya karɓo wani abu ne.
Salamu alaikum.
Kai ka ji mutumin nan.
A
Mu da haƙin mu.
ga wani mai.
Ku samu a samu di a rarrafa a samu wani ya rufe ƙofa. In mutum dogon duka a samu wani ya karya ta.
Kawai.
A
Ni na goyi bayan haka.
Ai shi ne magana.
A hajiya san da zuwa. Ne, subhanallah, ashe akwai tsoro.
Au tana ciki ai.
kai kana da matsala, kai da Musa takarda ne.
Akwai tsoro.
To mu kuɗin mu muke bin haƙi ba kuma mutumin da ya isa ya kafa mana doka.
Ka fito kai ta bambami kuma da an ce hajiya sai ka tsaya kana wani kuli.
Dalla kaga Ahmadu kai ma fa ta haƙinka kake banda ni ma na kaga ni fa ni ne sanadiyar karɓar kuɗin haya kama fa.
Ha?
Eh da ba ta dawo ma da su ba.
Ina mai shayi? Mai shayi.
To Allah kaka kama da haƙi garin faɗa.
Babu ruwanka Ustaz, babu ruwanka kawai.
Na'am, to salamu alaikum.
A kai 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 a duniya kai kuma baka son ai ma nasiha ko?
Eh ai ba wa'azi nace kai mun ba. Eh ba na son nasihar in dai akan haƙina ne a nan gidan. Ko kai wannan nasiha ba ga bagagge
Salamu alaikum.
Wa wannan ai ya shiryu, ai ya dai wannan ai ya daina.
ga wanda yake narkake.
Ai na zai mun munna yanzu ai ni.
To aure
Ai ni zai mun ni yanzu abin da ya dace ku yi mun munna.
za ka yi?
Eh.
Ina mutumin da na shiga Ibedi sai in sha katan shida bakwai. Amma yanzu rabon da in sha kwatan shida ko bakwai yau ko kwana ko bakwai ne. Kwalba biyu kawai nake ɗan samu tsawa.
Ka Allah ya sauke.
Ka gani? Ka ai abun
Subhanallah, ana da
Ustaz Allah ya kiyaye.
ai abun ɗinsa ne.
ana jika.
Ayo Allah ya shirye ka.
Ina za ka yi ne?
Ni bakin ti gurin shayi na zan je.
A to mu je mu je.
Dan mutane yanzu sun tattara an ciccibire da za a ba ni ba zan rabu da ita ba fa.
A ba
Akan haƙi na kowaye za mu iya ja da shi.
Salamu alaikum.
Eh.
Zan shiga ciki, za ni wuridi.
Matsoratan banza, matsoratan wofi.
A'a.
Ai ni kun bani mamaki wallahi tallahi.
Hajiya barka da fitowa.
Wanda
Subhanallah.
ku daka ta shine magana za ku zo kuna kana wani wai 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 abin nan. Ku a samu a casa ta lallabon karya ta. Ai shiru a rediyo abin nan. Ofisa kofuran yadda kai tafi yadda kai ina ma mun samu wani ƙarshe ce. Da marga wannan haɓa ofisa ne. Wannan ƙwaro.